Cikin yardan Ubangiji Maɗaukin Sarki, a kamar yadda muka saba gabatar da karatu daren Alhamis a wannan zawiya mai albarka game da littafin nan da ke karantar da mu sanin kadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kitabu Shifa na al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi. Yau ma cikin yardan Ubangiji za mu tashi a fasali na 10, yanda yake faɗin cewa al-faslul ashir, fasali na 10. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara a kai, Allah kuma ya amfanar da mu shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu na baya mun yi magana game da ayoyi da suke magana tsakanin majazi da haƙiƙa, yanda Ubangiji yakan sanya manzon Allah makaminsa. Za a gaisa da Annabi, Allah ya ce da ni aka gaisa. Za a gaida Annabi, Allah ya ce ni aka gayar. Annabi zai yi jifa, Allah ya ce ni na yi jifa. Wannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da har yanzu mai bincike ya gagara kaiwa ƙarshen su. Mai neman sanin manzo Allah ya gajiya, domin haƙiƙa Muhammadiyya ba za ta sanu ba. Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tafaddal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل العاشر فيما أظهره الله تعالى في كتابه العزيز.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am. Nan al-fasl al-ashir, fasali na 10. Fi ma azharahu Allah ta'ala, cikin abin da Allah ya bayyana, fi kitabihi al-azizi, a littafin sa mabuwayi. Dama Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz. Wannan alqur'anin littafi ne mabuwayi wanda babu wanda ya isa ya rinjaya akan alqur'ani. To wannan littafin yana yin bayanin abubuwan da Ubangiji ya bayyana, na'am.
من كرامته عليه.
Na girman Annabi Muhammadu da Allah yake gani, ma'ana isan Annabi a wajen Allah, wajen da ya isa a yi dan shi, shine min karamati alaihi, na karamcin da Annabi yake da shi a wajen Ubangiji wakin sarki. Na'am.
ومكانته عنده.
Da kuma ko min karamatihi, da karramawa da Allah ya yi annabi, wanda shi din ne Allah da kansa annabi, wa makanatihi, da bigire mukamin azama da Allah ya aje wa manzon Allah a wajensa. Na'am.
وما خصه به من سوى من تزوج فيما ذكره قبل.
Wa ma khassahu bihi, da abin da Allah ya keɓance annabi da shi, min zalika, na wa'innan makamai masu girma, siwa man ta zama saɓanin abin da aka tsara shi
فيما ذكرناه قبل.
Cikin abin da muka ambata kafin wannan wajen. Mun faɗi mukamai da girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wa'innan ba sa cikin wanda muka faɗa a baya. Wa'inne ne?
من ذلك ما قصه تعالى.
Daga cikin haka akwai abin da Ubangiji ya ba da labari, shine yake kissa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul. To Ubangiji ya ba mu labari, ya ba mu labarin irin abin da ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan abin da ya ba mu na annabawa.
من قصة الإسراء في سورة سبحانه.
Na'am.
والنجم ومن طوت عليه قصة من أزم من منزلته.
Min azim manzilati sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Min kissati, daga kissosin da Allah ya bayar na al-Isra'i da Mi'raji. A baya mun yi bayanin wasu daga cikin kissan Isra'i da Mi'raji wanda Allah ya shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya isa ya samu wannan mukamin sai shi manzo Allah. Kamar yadda yake cikin suratul Wan Najmi, mun ji irin yadda Allah ke ga mana cewa ma kadhabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara, yadda Allah ke ga mana cewa fa kana qaba qausaini aw adna. Wayannan mukaman Allah ya jingina wa manzon Allah ne. Fi surati Subhana, yana cikin suratul Isra'i, shine suratul Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Can kuma cikin suratul Najmi sai Allah yake ce mana laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Nan Allah ya ce linuriyahu min ayatina, nan kuma Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ma'ana abin da Allah yake so din ya tabbatar. Wa man dawat alaihi alqissatu, da abubuwan da kuma kissan ya tattaro na girma ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
من عظيم منزلته وقربه.
Min azimi, da girman manzilatihi, matsayin manzon Allah, wa qurbihi, da kusancin da Allah ya yi wa annabi, ya zamto makusancin Allah ne madaukin sarki, shine ya ce fa kana qaba qausai na wadina. Na'am.
ومشاهدته ما شاهد من العجائب.
Wa mushahadatihi, da abubuwan da aka nuna wa annabi, abin da annabi ya gani na.
Asrarul ka'inati wanda annabi ya gani, wanda kafin shi ba a nuna ma wani ba. To duka wannan Allah ya tana su a cikin wannan surorin, suratu Subhana da suratu An-Najm. Na'am.
ومن ذلك عصمته من الناس بقوله تعالى.
To min zalika, daga cikin abin da za a fara yanzu da kishi shine ismatihi minan nasi, kiyaye wanda Allah ya yi wa annabi Muhammadu, wanda Allah bai yi ma wani annabi ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah yake faɗin wallahu, na'am.
والله يعصمك من الناس.
Allah ya ce Allah nan shine Ubangijinka, ya asmuka, zai yi maka kariya, minan nasi, daga mutane. Kafin annabi babu wani annabi da Allah ya sauka masa da wannan aya. Shi yasa aka ga Annabi Ibrahim zai sha wahala tare da Namarud dan Kan'ana, sai ƙarshe in hali ya kai hali tukunna Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Shi yasa a annabi Isa alaihi salatu wasalamu za mu gani zai sha wahala da mutanensa har sai ya kai ga cewa suna cewa mun tsere shi, su tale hannayensa, su a ganin su shi suka yi wa, alhalin Allah ya ɗauke shi ne, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Shi yasa za mu ji irin abubuwan da ya faru da annabi wato Adam alaihi salatu wasalamu, abin da yayansa suka farar, Kabila da Habila, annabi Nuhu abin da mutanensa suka yi na duka da munanan ayyuka, amma banda manzon Allah. Sai Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nasi, Allah ya kiyaye ka daga dukkanin sharrin mutane, sallallahu alaihi wasallam. Kuma kiyaye tun daga da har yanzu, domin cewa eh wallahu ya asmuka ba wallahu asimuka ba, a wallahu ya asmuka ba wallahu asamaka ba, a Allah yana ta kare ka daga sharrin mutane. Har yanzu in da a kulla wa annabi batanci ko cin zarafi ko wulakantarwa, Allah ba zai yarda da wannan abin ba, domin wannan Allah ya alƙawari kamar yadda yake cikin suratul Ma'ida. Na'am.
وقوله تعالى.
Na'am.
وإذ يمكر بك الذين كفروا.
Na'am.
الآية. وقوله تعالى، وقوله إلا تنصروه فقد نصره الله.
Ba iya wannan ayan ba ne Allah ya ce zai kare annabi. Allah ya faɗa wasu ayoyi da Allah yake cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru a cikin suratul Anfal. Ubangiji ya cewa ya Rasulullah, ka tuna lokacin da kafirai suke shirya maka makirci don su kashe ka ko su fitar da kai daga garin ko su yi kaza. Kai Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sun shirya makirci, Allah ya musu dabara irin na makircin su. Sun shirya kutungula, Allah ya warware kutungulan su. Allah ya ce Allah shine mafi kwarewa wajen iya tsara dabara da yadda za a samar da mafita daga aikin makirci. A wani ayan ma Allah ya ce illa tansuru faqad nasarahu Allah. In kun so ku taimaki annabi, in kun so kar ku taimaki annabi, Allah ya taimake shi. Idan ka ga dama ka yi aikin lamarin annabi, in ka ga dama ka bari. Wanda ya yi ya yi shi wa Allah, wanda bai yi ba ya yi asara. Ashe babu asara idan mutum ya bar aikin manzo Allah, annabi ya asara ba, wanda ya bari shine asara. Kuma babu asara wa mai hidima wa annabi idan yayi bai yi asara ba, domin ya saka wajen da zai samu riba. Allah ka samu samu riba na aikin mu, musamman da hidima ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وما دفع الله به عنده في هذه القصة من أذاهم بعد تحريم ملكه.
Sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ba mu labari abin da ya ingije anhu gabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi hadhihi alqissati, a qissosi da ba da su, min azahum, daga irin cutar wanda wayannan kafirai suka yi, ba da taharrihim, bayan da sun kirdado li hulki su halakar da manzon Allah. Kowa ya shirya cewa kawai shikenan yanzu halakar da shugaba ya lokaci yayi. Da suka hada suka zo wajen Sayyidina Abi Talib, babban manzon Allah, suka ce mun zo ne muna so ka ba mu ɗanka annabi Muhammad, saboda yana cutar da allolinmu. Na farko sun nemi cewa idan sun zo abin da muke nema ka hana sayyidina Rasul sallama ya zagi allolinmu, idan ba haka ba za mu kashe shi. To abin ya dama sai na Abi Talib, baban Imam Ali alaihi salam. Manzo Allah sai zo same shi yana kuka, ya ce ya amma me ya faru? Yace su Abu Jahal da su Utba da su Shaiba da su waye su waye sun zo sun min gayya, sun ce ko na hana ka wannan kiran da kake yi zuwa ga imani da Allah ko su kashe ka. Ni kuma ba na son wani abu ya same ka, ina neman alfarma da ya gare ka ka daina wannan abun, ba dan ba na tare da kai ba, ba dan kuma sai dan ban son wani ya cutar da kai. Bai ga magana ba, kawai sai ga hawaye na daga a fuskar manzan Allah. Manzan Allah yana hawaye, annabi yana hawaye.
To abin sai tashi hankalin sai Nabi Talib, sai yana san manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa, ya kai baffana, yanzu kai ne za ka sa in hana in daina yin kira zuwa ga Allah? Ya ce ba haka nake nufi ba ya Rasulullahi. Annabi ya ce to wallahi ga saƙon da zaka ba su. Da za a sanya min sammai bakwai a tafin hannun dama na, a ɗauko ƙasai bakwai a sa a tafin hannun dama na, akan ko na sauke su ko na bar kira ga Allah, ya ce zan ci gaba da tafiya da su amma ba zan bar kira ga Allah ba. To wannan abin ya sa sayyidina Abi Talib ya rungumi manzo Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ka je ka yi da'awa ko ina ne, ni zan ba da rayuwa na fansa gare ka. Ko ina ne in kana so ka je ka faɗa Allah, ka faɗa abin da yake ai turo ka, babu wani wanda zan bari ya cutar da kai. Shine ke cewa kazabtum wa Baitullahi yubza Muhammadin walamma nuta'il hawlahu wa nunadilu. Ƙarya kuke yi ku manyan arna, na rantse da girman ɗakin Ubangiji, ba za mu bar manzan Allah sasakai ba, ba za mu bar ran manzan Allah tafi a banza ba. Duk wanda ya taɓa annabi to za mu zara kan sakali, da mu yi sokin juna. To a nan ne hankalinsu ya tashi cewa fa ga manzan Allah ya ji abin da baffansa ya faɗa, ga baffansa ya sake marawa annabi baya. To ba za a iya nasara akan annabi ba sai in an samu nasara a wajen ƴan uwansa. Shi yasa idan mutum yana son yayi asara, ya ba da kai ya cutar da ƴan uwansa, lokacin da ka cutar da su in wani fitina ya zo maka baka da wanda zai taimake ka. Shi yasa a duk lokacin da mutum yake so ya zauna lafiya, to kada ka ga cewa wai kai ka isa kanka, a'a, kana kula da mashair na ƴan uwanka. Za su cutar da kai, kai haƙuri. Da su zalunce kai, haƙuri. Akwai ranan da dai wannan haƙurin zai amfani. Amma idan aka ce za su cuce ka yau, da su zalunce kai kenan baka haƙuri, kai faɗa da wannan, kai faɗa da wannan, za a zo lokacin da kuma su ne gatan ka kuma ba za su maka gata ba. To sayyidina Rasulullah sallama ya samu backup daga sayyidina Abi Talib alayhi salam da sayyidina Hamza da sauran yan uwan annabi, su sayyidina Al-Harith, yan uwan manzon Allah sallama, yan uwan babansa. To bayan haka ya faru, sai suka ce to idan dai to an samu kariya wa manzon Allah, to su kuma za su shirya wani abin da ya fi wannan abin. To wani abu ne? Sai suka ce to tun da Abi Talib ya ki, idan mun taɓa annabi rikicin zai zama tsakanin Qurayshawa ne da sauran ƙabilu, kuma akwai matsala, domin su Laraba ba su yadda su ba da nasu. Amma a da, banda yanzu, dan kadiyar Falasɗin kawai ta isa aya. Suka ce to ma yanzu me ya kamata mu yi? Mu yi zama da sauran ƙabilu, kowace ƙabila ta turo mana da matashi ƙwaya ɗaya. Wannan ya ba da matashi, wannan ya ba da matashi, wannan ya ba da matashi. To idan an samu matasa da yawa sun taru, to abin da yake akwai shine in zo an kashe manzon Allah ma zai zamto kabilan Quraysh za ta rasa da wada ta yi fada. Amma yanzu aka ce Bani Adiyin ne suka je suka kashe manzon Allah, to Quraysh za su karar da wannan kabilan sai da suna da ƙarfi. Saka idan muka bari aka tara kabilu daban-daban, wannan kuma duk shedan ne ka musu wannan fikiran. Kowa ya ba da namiji namiji namiji, a tara kabilu akalla guda bakwai, manyan kabilu, wanda kowa idan an zo aka kashe sunar sallallahu alaihi ya ce to ai duka kabilun ne. Suka ce to nan kuma Laraba ba abin da suka iya, Qurayshawa sai su ce mu biya diya, to wannan kuma za mu iya. To shine suka shirya, suka zo suka samu manzo Allah yana bacci a daki. Suka ce bari mu jira zuwa an jima dare sai mu afkawa annabi. To manzo Allah sallama shi da ma yana kallon su, shi da ma tanamu ainaya wala yanamu qalbi, zuciyan baya bacci sai dai ido ya rufe. Manzo Allah sallama sai ya ce wai mama Ali, ka zo ka kwanta a wannan shimfiɗin, ni zan fita, ga kaza ga kaza ga kaza duka aje su. To shine manzo Allah sallama ya fito ya samu wayannan manyan arnan, mazajen su matasa sun zauna a ƙofar gidansa suna jiran lokaci yayi su shiga su soki sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun kewaye gidan annabi. Annabi ya biya shi yana tafiya yana karanta ayan nan na suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Manzo Allah na karantawa yana tofa musu, yana zuba wannan yashin akan kowa da kowa. Allah ya wurga musu gyangyaɗin nan ta kama su, suka dinga gyangyaɗi gyangyaɗi, don annabi ya da rundunan gyangyaɗi, domin yayi rundunan gyangyaɗin ya taɓa jefa wa sahabbai, yayi kuma ya jefa wa makiya. Amma idan ya jefa rundunan gyangyaɗin nan to sai aya ta tabbata. To manzo Allah sallama sai ya biya zuba ma kowa wannan yashi aka yi.
Suna buɗe ido kawai sai suka ga yashi akan su. Yashi ɗin nan, ha, me ya faru? A me ya faru? Me ya faru? Duk babu yanda suka iya, akwai yashi. Yashi ya diga akan su. Sai suka ce ko dai manzo Allah ya wuce ne, kawai suka tashi. Suka leka fi amri.
وخلوصهم نجيا في أمره.
Wa khulusihim, da yanda suka takaita, suka tsaye da shawari, suka buya, suka yi mitin cikin lamarin Annabi Muhammadu. Na'am.
والأخذ على أبصارهم عند خروجه عليهم.
Dalilin da Allah ya ɗauke idan su duka suka fara bacci lokacin da Annabi zai fito, kowa sai fara gingidi. Annabi ya zo dinga zuba musu yashi a kansu, ga abu a kan matan sarki. Kowa ya tashi ga shi yashi a kansa, me ya faru? Ya aka yi? Sai a kai ma gashi akan kai ma gashi akan kai, wannan aikin mutum ɗin ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وذهولهم عن طلبه في
Fil ghari. To bayan nan suka bi manzan Allah, suka dinga neman Annabi har manzan Allah ya zo ya shiga cikin kogo. To a nan ma sai suka ɗimauce wajen neman manzan Allah. Ga su sun zo, sai na Abubakar yana cewa ya Muhammad da su gamu, ya Rasulullah, astaghfirullah, ya Rasulullah su gamu. Sai na Abubakar yana cewa Annabi in ɗayan su fa ya kalli kafansa kawai ya gamu. Manzan Allah ya dariya. Inna ma'i rabbi sai hadini. Inna Allah ma'ana. Annabi ya ce masa kar ka ji tsoro kai Abubakar. Ai Allah ne yake tare da mu a nan. Take sai ga kurciyan kargo ta zo ta tuguna ta yi kwai. Take sai ga me sunan shi gizo gizo ya zo ya yi saka. Kawai sai ya zama to da su wuce gaban manzo Allah sallama ba za su ga Annabi Muhammadu ba. Haka suka dinga wucewa suna wucewa ba wanda zai ga manzon Allah. To wannan kaga yana cikin zuhuli da Allah ya ɗora musu. Na'am.
نعم. وما ظهر في ذلك من الآيات.
Akwai ayoyi da ya faru a lokacin da Annabi zai tafiya na hijira, wayanda suna nan daban-daban. Wa nuzulis sakinati alaihi.
السكينة عليه.
Kuma Annabi ana cikin wannan yanayin, a ce duk gari ana neman ka, an saka wanted. Mutum ba zai san me ake nufi da wanted ba. A ce kai wanted ne, ana neman ka, kowa na neman ka. Amma a wannan lokacin kuma kyau yake ƙara bayyana a fuskan Annabi. Kuma na biyu, Allah sai ya saukar wa Annabi nutsuwa. Sai na Abubakar saboda tashin hankali da damuwa sai ya manta abinci. Shi kuma manzo Allah saboda nutsuwa har bacci yake yi. Ana shiga kogon manzo Allah ya ce Abubakar zan kwanta. Sai na Abubakar ya miƙe kafa, manzo Allah ya matashi da shi. Annabi ya kwanta ya bacci har maciji ya zo ta dinga saran sai na Abubakar sai ta ji kanshin jikin manzo Allah. Amma Abubakar bai iya daga kafansa ba. To kuma manzo Allah ya tashi daga baccin. Ma'ana ka duba wanda aka saka raƙumi jajaye guda 100 akan duk wanda ya kawo ransa. In sarauta kake so za a baka. Duk wanda ya gan shi kawai wanted ne. Amma shi a wannan lokacin yake bacci. Kai ka san cewa wannan ba mutum ba ne ba. Mutum uku kuma a wani lokacin da yake baccin fa ya kalli kwamandodin mayaƙan sun zo yanda yake, amma bacci ya kama shi ya kwanta ya baccin shi. A wannan sai Annabi Muhammadu. Ka san wannan ba maganan tsoro ake magana ba. Ba maganan jarumta ake magana ba, ana maganan wannan ba mutum ba ne irin ka. In dai mutum ne dai koya yake sai zuciyarsa ya karya. Amma ga jaruman sun zo amma ya kwanta yana bacci sai da tsaban nutsuwa da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقصة سراقة بن مالك.
Akwai kissa na Suraqatu ibn Malik, ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda ya zo ya imani. Kafin ya imani da ya ji labari, shi masanin jeji ne. Sai ya ji labari yana shigowa gari cewa lallai Sayyidina Rasul sallama ya yi ta wannan hanya. Kuma an sanar a garin Makka duk wanda ya kawo manzo Allah za a bashi raƙuma 100. Da a bashi jajayen raƙuma, da a bashi shanu, za a bashi kaza. Ya ji falalan da abin da za a bashi. Shi kuma a tafiyarsa ta jeji ya haɗu da Annabi, ya haɗu da Sayyidina Abubakar, ya haɗu da mai musu rakiya. Sai ya ce a'a, oke haka ne. Sai kawai ya juya, sai ce ta faɗi ga shashe. Na farko shi jarumi ne, mayaƙi ne, kuma ya san yadda Annabi ya bi. Sai ce to bari ya bi manzon Allah. To Suraqatu ibn Malik ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana biyo manzon Allah har sai ya zo ya ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Da ya zo ya samu yanda su Sayyidina Rasul sallallahu alaihi suke, Suraqatu sai ya yi wani magana. Sai na Abubakar sai ya juya yana ya Rasulullahi ga wasu suna biyo mu sun gan mu. Annabi ko waiwaye bai ba. Sai da wallahu ya asmuka minan nasi. Ko juya Annabi bai ba.
Sai Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, Suraqatu na tuhowa. Annabi ko jiya bai yi ba. Ya ce ina ga manzo Allah yana murmushi. Dama sai na Abubakar yanda yake tsara tafiyan, idan annabi yana tafiya, san sai kaga sai na Abubakar a gaban annabi, can sai ka gan shi a bayan annabi. In ya ji motsi, duk yanda in bai gamsu da waje ba, to yanda ga Abubakar nan bai gamsu ba ne. Idan yana tunanin za a kawo hari, sai Abubakar ya fashe da kuka. Annabi ya ce, Abubakar, ya ka damu da ni haka? Idan an zo wajen tsoro sai ka shiga gaba, kana son tsoron ya buge ka. In an zo wajen da kake tsammanin ta baya ne, ka koma baya. In ana tafiya ka koma ta gefe, in ana tafiya ka zo ta gefe. Me yasa ka dama haka? Ya ce, Rasulullahi, idan kai ka bar duniya, al'umma ta halaka. Ni kuma idan na mutu ni kaɗai ne, al'amarin ya tsaya daga nan, wasu sai su ɗaura a kai. A nan manzo Allah ya masa kyautan da ya masa. To shi sai Abubakar da abin yayi tsanani, ana ta wannan kauce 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 din, har Sarakatu ya zo, annabi bai juya ba. Kawai sai manzo Allah ce, ƙasa kama shi. Kaga ana so ana maka mulkin Annabi Musa da yayi a lokacin da Hama ne ya taɓa shi, Ƙaruna kai ya taɓa Annabi Musa. Ba sai da Annabi Musa ya yi nafila ya roki Allah, Ubangiji, yau an taɓa annabinka, ka bari mu yi abin da ya kamata. Allah ya ce, to Musa, na baka dama duk yanda ka so kai da ƙasa. To sai ga annabi Muhammadu babu nafila ba kamai, ba a ma taɓa shin ba, an kusa ne ba zai bari ba. Annabi ya ce, ƙasa kama shi. Kawai Abubakar bai juya ba, kawai sai ga ƙasa kawai tana bubbuɗewa, tana daddarewa. Ga umarni daga sarkin sarakuna, Allah ya ba da iko da tasrifi ga wanda yake kula da lamarin, shine annabi Muhammad. Ke ƙasa ki dare, kawai ƙasa ta buɗe, kafafun doki kawai sai suka zirma cikin ƙasa. Shi da yake kan dokin ma kafansa ya fara shiga ƙasa. Yace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga bala'i ya tunkaro. Yace, ya Rasulallah, yi kwala annabi kira, dan in annabi bashi haka haka zai mutu. Jeji iya jeji, ba za ka gane yadda annabi ya bi ba, wallahi in ka gane shi kai kuka. A wannan zamanin ka ga hanyar da annabi ya bi, ka ji irin kwanakin da annabi ya yi, dan kuma ka san annabi annabi ne, CCTV na Ubangiji ta kansa. Duk yanda annabi ya kwanta ko ya zauna ko ya tsaya, sai da tarihi ya bi wannan wajen. Yanda kake sana, yanda kake ganin map, haka zanen duniya take da duk yanda annabi ya taka. Amma abin da zai baku labari, sai gashi nan annabi sai ya yi shiru. Allah sai ce ƙasa ta sake shi, ta sake shi, ta sake shi. Sarakatu da ya ga ƙasa ta sake shi, kawai sai ya ƙara gaba ya taho, ya ƙara biyowa. Ka san wai kada ya yi tsammanin wasa ne. Ai da nan ne da ya taho kawai sai ya ga ƙasa ta jijjige shi, ya ƙasa ta cinye shi. Sauran abin da ya rage kaɗan ne he mutuwa. Da shi da doki, doki ta zo iya wuya, shi kuma ya shiga har kafaɗa. To anan ne hankalinsa ya tashi. Surakatu ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulullahi, na yi alkawari, in dai ka banni na sha yanzu kam, to ni ma zan taimake ka, in dai ka banni na sha. Manzo Allah sai ya murmushi ya ce, Surakatu, shikenan, ka yi alkawari? Ya ce na alkawari. Annabi ya ce, to shikenan. Kawai sai ƙasa ta sake shi. Ya ce, ya Rasulullahi, na yi ma alkawari, duk wanda suke biyo ka a bayana ba wanda zai iso ka. Sai annabi ya yi dariya, sai annabi ya waigo ya ce, Sarakatu, yaya za ka ji a ce yau gashi ka saka kambin sarkin Kisra? Kamar yanzu ne a nan Najeriya kana gaya ma wani ikon Allah, yau gashi nan, ya za ka ji a ce ka shiga White House na shugaban ƙasar Amerika kana juya mulki? Shi Sarakatu wai mamakin da yake yi, wanda yake tafiya ne zai bar gari yana gudun hijira, wai shi kuma yake mun kyautan sarautan mulkin duniya. A ce ta kawai bai ma yi magana akai ba, kawai ya juya abin shi. Shi a ganin ba wannan magana ya kamata a yi ba. Kai da zaka gudu ka bar garinmu, kuma kai ne zaka zo ka ce min kuma ga sarkin duniya kana min maganan ni zan je wajen. Sina Umar, sai na Surakatu bin Malik kawai ya juya. In ya juya sai ya ga arnan sun biyo shi. Kun san me hikimar sai na Suraka? Ba makami ya ɗauka ba. Kawai duk wanda ya ce kai nan wajen wallahi ba kowa, ai na bi muku hanya. Ba kowa. Ba kowa. Ce a ai an ce mun biyo sawu ta nan, ya ce to ɓadda ku yayi. Dan ni kun ga tun daga waje kaza daga nan na fito. Shi kuma aikin da yau manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan manzon Allah ya tafi, Sun tafi sai na Abubakar har suka je wajen sai tuna Ummu Ma'bad sai karasa. To abin da ya faru shine sai ga Suraqatu bayan barin manzo Allah duniya, sai na Abubakar ya shekara 2 a khalifanci, Umar yana shekara 10. Sai gashi an je an fasa katangan Kisra, an ɗauko kambin sarkin. Sai na Umar ya ce ina Suraqatu, aka ce gashi nan kawai sai ɗaura mai akai, kawai ya fishi da kuka. Ya ce na tuna lokacin da annabi ya gaya ni sallallahu alaihi wasallam, lokacin annabi zai bagari, ina ganin abin kaman wasa. Manzo Allah ya gaya mun yake cewa zan saka kambin sarkin Kisra. Yace manzo Allah baka ƙarya, annabi gaskiya kake. Manzo Allah bai taɓa faɗin abu bai faru ba. Mutane suka yi ta kuka sai tunawa da annabi Muhammadu. To muƙamin manzo Allah, idan annabi ya faɗa Allah bai barin maganan bai yi ba. To shine wannan kariyan da Allah ya ba manzo Allah, shine ce wa qissatu Suraqa tabda Malikin, ko wa qissatu Suraqa tabni Malikin, afwan, da kissan Suraqatu dan Malik, Allah ya kara masa yarda, hasba ma zakaru al hadisi,
ما ذكره أهل الحديث.
Yanda malaman hadisi suka kawo kisoshin abin ya tabbata da malaman sira wanda shi na'am wasiyari da malaman sira.
في قصة الهجرة
An ce wasiyari shine malaman da suke ba da tarihi, ahlul hadisi kuma suna wanda suke rawaitan hadisi an wane an wane zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Suraqatu kuma ya zo ya bar duniya bayan hijiran manzo Allah shekara a 24, 42. Ya Allah ta kyau. Na'am.
ومن قوله تعالى.
Min qaulihi, daga cikin albin da Allah yake faɗi na girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa minhu qawluhu, wa minhu qawluhu.
ومنه قوله
Daga cikin sa shi ma wannan girman Allah da yawa Annabi shine faɗin Allah madaukakin sarki.
إنا أعطيناك.
Wanda har yau ba wanda ya san haƙiƙanin menene alkawsara, amma fassara ya tabbata cewa alkawsara ita ce sayyidina Fatima alaiha salam. Babu wanda ya isa ya sha sai wanda ya samu ceton manzon Allah, kuma he wanda ya sha shi ne shiga aljanna. In baka sha ba kai da wuta dole sai ka sha wannan ma sharadi ka shiga aljanna. Wasu kuma sun yi magana suka ce alkausara wani irin mukami ne da Allah ya hore wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
Fasalli li rabbika wanhar.
To tunda mun baka wannan kyautan, kai sallah ga zatin Ubangijinka, wan har ka soke raƙumi, shine a lokacin sallar lahiya shine wannan. Wasu kuma malamai suka ce wan har, wannan fassaran Imam Ali alayhi salam da hadisi, duk da dai hadisin akwai magana akai, shine fasalli li rabbika, in ka ce Allahu akbar, wan har ka sa hannu a ƙirji. Na'am.
Inna shani'aka huwa al-abtar.
Inna shani aka, kaga makiyinka ya Rasulullahi, shine al-abtar, wanda aka yanke mai baya. Duk wanda yake annabi sai ya mutu baya da dangi. Kuma wannan haka ya faru. Yanzu ko a garin nan wanda ya dinma yana zagin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna jin waye ga ana cewa na dan wani? A ba haka ai. Ko an nuna dan he kadai ka gan shi fasiki ne, amma hanyar ma da ya biyo ta ƙaryan addinin bai isa bi ba. A malaman musulunci an bi tarihin wanda ya kirkiri ruwayan inna biyu a baka finnari, ya auri mata sama da mata 90 amma bai haihu ba. Sama da mata 90 amma bai haihu ba, saboda ya jingina kabira ga iyayen manzan Allah. Duk da malamai sun ce yana da tawili, ba za a fassara masa a matsayin nufin sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Amina ba ne, domin shi abin da annabi ya gaya masa, ayyuma mararta bi qabri kafirin mushrikin fa bashiru bin nari, shine hakikanin magana. Amma sai su kuma suka ce a'a, ya ce inna biyu baka fin nari. Wannan magana bata inganta ba fa, a asalin ta bata inganta ba. A asalin ba wai maganan ma jazba ba ko ka ce kare ta hadisi, a'a, in a masu bibiyar ruwayan ma, ruwayan inna abi wa abaka finnar bai inganta ba, ba shi ne ingantacce ba. Shi kan shi ruwayan Muslim na asali din, ruwayan da aka ɗauko na Hammadu ibn Salama din, asalinsa shine da ya zo ya ce aina abi, annabi ya ce babanka na wuta. Domin ai annabi wani yanayi ne ya zo manzo Allah, annabi ya ce duk abin da ke motsi yau na san shi, babu wani abin da za ku tambaye ni na ba ku labarin shi. Wannan ya tashi ce ya Rasulullahi me kaza, annabi ya ce kaza ne, me kaza, annabi ya ce kaza ne. Shi kuma sai miƙe ya ce ya Rasulullahi waye babana? Annabi ya ce babanka shine Huzafa. Ina babana? Annabi ya ce babanka dan wuta ne, na wutan jahannama yanzu. To a tsarin ruwayan Sai manzan Allah sai ya juya. Da ya juya sai annabi ya kira shi. Sai ya ce duk lokacin da ka wuce wani kabari na kafiri mushriki, ka ce masa albashi, ka ce kana wutan jahannama. Shi na daga cikin aikinsa na ibada, in ya zo kabari ya tsaya, in ya san kai mushriki ya ce kai fa dan wuta ne, to ya ibada. Shi wuridin da annabi ya basa kenan. Amma masu ruwayan ɗaya da ya zo a cikin masu ruwayoyin sai ya jirkita, sai ya ce ai, sai ya ce inna abi wa baka finnari. Sai ya ce wai falan ma kafa da ya juya ne annabi kira shi ya ce masa da babanka da babana suna wuta. Duk da an ce baba a Hausa ko baba a Larabci ba ana nufin mahaifi ba ne, mahaifi daban, baba daban. Malamai suka ce aba ɗin nan in ya tabbata annabi ya faɗa, Abu Lahabin ne ai, baban manzo Allah ne, kuma ga nassin Qur'ani. Sai suka tafi a haka. Wasu kuma suka juya magana ma suka ce Abi Talib alayhi salam, sai da suna da wani kulli su ma irin nasu. To amma ala ayi halin dai ga irin yadda maganar ta tsaya. Amma wanda ya rawaici riwaya sai da ya auri mata sama da 90 bai haihu ba. Mata ɗaiɗai ya aura ya sake dan ya haihu, kuma bai haihu ba. Al-Imam Nawawi, tarihi ya bibiya, Imam Nawawi yana daga cikin malamin da ya samu zamiya akan wannan kadiyar. Al-Imam Nawawi sufi ne, masoyin Annabi Muhammad na gani kashe ni, malamin da duniya ta amfani da iliminsa. Shi ya rubuta Arba'un Hadith, shi ya rubuta Riyadus Salihin, ya da littattafai daban-daban. Amma saboda ƙarfin kawai shi dai in annabi ya faɗa na yarda, a nan he ya kau da kai, bai duba kuma janabin manzan Allah ba, sai ya fassara hadisin da cewa ai inna abi ɗin nan ana nufin iyayen annabi ne. Akan wannan shi ma bai haihu ba akan wannan abu. Shi yasa ba a wasa da lamarin manzan Allah. Shi yasa duk yanda ka ga lamarin ta zo tana durowa, ka sauka ka ce a ban da ni, ban da ni, ban da ni, ni ban gane wannan karatun ba, a'a na tsaya a haka. Mu tsaya a yanda mu muke, mu dai mun sani cewa inna shani aka huwal abtaru, makiyinka annabi shine mai yankakken baya. Kuma tashin kiyama duk wanda yake annabi ma a kashe masa baya ma'anan ko a kashe masa baya hissan, ko ka haifa din su zama tsinannu la'anannu ƴaƴan aladu karuwai, kuma ka zo ba kan ba ma ka koma a haka, ko da ka bi Allah ba, ina biyo a baka finnari ɗin nan, inna shani aka wal abtaru.